ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Wannan sura da za a shige ta, ita ake wa Suratul Luqman, sura ta Luqman, ayoyinta 34 ko da biyar. Sannan makiya ce kusan gaba ɗayanta in ba aya biyu ko uku ba, ko daga aya daga ta 27 zuwa ta 29. Ana kiranta Suratul Luqman ne saboda tarihin shi mai wannan sunan da ya zo a cikin sura ɗin. Alif Lam Mim. Allah shine masani da abin da wannan harufa suka kunsa. Tilka ayatul kitabil hakim. Wa'annan ayoyin ayoyi ne ya Rasulullahi da kake karanta su daga ayoyin Alƙur'ani. Ayoyi ne daga ayoyin Alƙur'ani alhakimi, ma'ana zil hikimati, Alƙur'ani ma'abucin hikima. Wannan isnadi ne majazi min isnadi shay'in biwasfi fa'ilihi. An ce Ƙur'ani hakimu ne shi, mai hikima ne shi. To shine mai hikima ko kuwa wanda ya saukar da shi ne mai hikima? To kaga ashe shine isnadu shay'in biwasfi fa'ilihi, sifar mai aikin sai aka sifanta shi da shi, shi Qur'ani, amma mai aikin shine Allah, shine hakimu din. Na'am.
هدى ورحمة للمحسنين.
Hudan, wannan Alqur'ani shiriya ne, wa rahmatan, kuma rahama ne, amma gawa? Allah ya ce lil muhsinina, ga waɗanda suke muhsinai. Sai a nan shiryar da ake magana ta muhsinai ce, ba sauran shiryoyin da aka ambata ba. Alƙur'ani yana da maratibu na shiryarwa, kowa yana karɓa gwargwadon tasa hajar ko da nasa halin da yake kai. Kar a manta a cikin Suratul Baqara Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan, sai ce lin nasi. Qur'ani shi shiriya ne, sai ce lin nasi, ga kowa da kowa zai karɓa. To kaga wannan shiriya a nan wanda ake nufi ta kowa da kowan ake nufi. Ta ina menene shirya kowa da kowa? Shine wasu sun ji irin yadda Alkur'ani yake buga misalai na hankali, da wannan ne ya kama su, Qur'ani ya shirye su. Wato gama garin mutane waɗanda ba su shiga musuluncin ba ma, Qur'ani na kira su su shigo musulunci idan suka ji shi. Kaga ya zama hudan linnasi, kowa da kowa zai shirya da shi, wanda bai shiga ba ma ya ji irin yadda zancen salon zancen Allah yake da tsari da fasaha, ko irin yadda zancen Allah ya faɗi gaibin abin da bai faru ba kuma ya zo ya faru, ya gane wannan zance gaskiya ne. Qur'ani ya kaga ya jawo shi. To nan hudan linnasi kenan. Wani lokaci kuma ka ji an ce hudan lil mu'minina, kamar surar da muka wuce a baya can, Suratul Namli, wa innahu lahudan wa rahmatun lil mu'minina. Haka Allah ya ce, wallahi shi Alqur'ani hudan ne wa rahama, amma ga mu'minai, ba linnasi ba. Kuma a wani wurin kuma Allah yake cewa a'a, alif lam mim zalika kitabu la raiba fi hudan lil muttaqina. Nan kuma hudan lil muttaqina, nan kuma an ce hudan lil muhsinina. To shari'a fa kowace daban ce, kowanne yanda zai karɓa daban da halin da yake ciki. Misali, wanda bai shiga musulunci ba, Qur'ani ya kira shi ta hanyar fasaharsa ko ta hanyar abubuwa da suke haƙa'iku da ya zo da su wanda za su tabbatar da zancen Allah ne. Kaga ya zama hudan linnasi, kowa da kowa, irin su Umar, irin su duk Qur'ani ne ya kirawo su, suka ji yanda yake, har suka tafi wajen annabin da aka sauko Alqur'ani ai musulunta. Saboda haka kaga hudan linnasi, hudan lil mu'minina, inda Allah yake cewa hudan kuma shirya ne amma ga mu'minai. To nan kuma inda shi kuma mumini Idan ya shigo musulunci, ka yi imani, to Qur'ani ya fara ya ci gaba da zama hudan, shiriya gare ka ta hanyar ya gaya maka hukunce hukunce. Dan imani shine ibari. To Qur'ani shine a cikinsa ake jirin wannan, shi yake ba mumini waɗannan tashoshin, yi bari, yi bari, sai ka ji kana ta ƙara imani akan imani. Shi sa Allah ke cewa liyazdadu imanan. To ai da muminan ne kuma yazdadu imanan, kaga Qur'ani ya sake tafi da su cikin wani imanin bayan imanin su. To kaga wannan ya zama hudan lil mu'minina. Hudan lil muttaqina kuma, inda Qur'ani yake zama cewa shiriya ne amma ga masu tsoron Allah. To shiriya da take gaba da wannan shine shiriyar da wato bayin Allah da suke karɓar shiriya, in kaga sun goce, wani abu ne ya ɗauke su, sai Qur'ani sai ya dawo da su. Amma tafiya suke kan daidai, su muttaqi masu tsoron Allah ne ba, amma tare da haka suna samun tuntuɓe. To wa yake shirye su in sun samu tuntuɓa? Qur'ani shi da hudan. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani me tazakkaru fa idza hum mubsirun. Kaga illal ladhina taqaw masu tsoron Allah ne ba, amma ta'ifun min ash-shaytani, wani abu na shaytan ya same su. Dan mai tsoron Allah ba a cewa shi kuma shi kenan ba ta yi ba zai saba wa Allah ba. A'a, sai dai shi da ya saba yake dawowa. To wa yake tunatar da su din? Tazakkaru din da aka ce suna tunatarwa da zancen Allah. Tazakkaru iqaballahi, tazakkaru azamatallahi. Haka to kaga Qur'ani yana kama hannun a nan masu tsoron Allah yake kama hannu. To kuma a nan sai aka ce hudan wa rahma lil muhsinin. Nan kuma muhsinai ne su kuma a alal maratibi, abin da suke karɓa alqur'ani. Ka amanta waɗannan muhsinai sun biyo fagen muminai ne su fa, muttaqina ne su fa, yanzu kuma muhsinina ne su. To me za su karɓa a nan bayan sun ka karɓa a baya irin waɗancan? Ka san abin da za su karɓa a nan yafi na baya kenan. Haka duk wanda yake kan martaban musini, Qur'ani shiryarsa yana ƙara masa nuru ne ala nure, haske kan haskensa. Yana da haske na imani, yana da haske na takawa. To yanzu ya zama musini, to Qur'ani har yanzu zai ce ba zan rabu da kai ba, wallahi zan sake gaba da kai daga inda kake akan wannan martaba. Da haka musini shiryarsa da Alqur'ani yanda take shine yana shiryar da shi shirya ilmiya, amaliya, ruhiya. Musini shiryarsa ta cikin Alkur'ani shi baya takaitawa akan cewa kawai hukunce hukunce yake fahimta cikin Alkur'ani. Daga ya karɓi hukunci shikenan an bashi abin da yake so. A'a, tadabburi. Idan ya ɗauki zancen Allah ya ringa juya shi, ya dinga juya shi, in ya samu wannan ya sake lalubawa sai ya samu wannan, ya sake kwakwalawa sai ya samu wannan. In girman Allah ya same shi ta nan, ya sake juya sai ya samu shi ta can. To wannan sai muhsini kaga zai zama bai takaita a nan ba. To wannan hidaya ilmiya, wato in ya karɓi ilimi ta nan alkun Alqur'ani, sai sake man wani ilimin a cikin wannan abu ta nan. Dan Allah abin da ya ajiye Alqur'ani ilimi ne ba shi da iyaka. To baya takaitawa wajen na ɗauki ɗaya na haƙura muhsini, a'a. To hidaya ilmiya kenan. Haka kuma hidaya wadda take amaliya, inda shi muhsini idan ya karɓi ahkam, kamar yadda mumini can ba hukunci hukunci karɓa ba, to shi in ya karɓi hukunci na farilla sai ya ce wannan na gama da shi tun dama, tun ina imani, tun na mumini, hukunce hukunce na farilla na Allah na karɓe su ina kai. To yanzu ni ai na zo martaba ta muhsini, me nake nema? So nake abin da Allah yake so amma bai wajabta ba, shi nake so kawai in sani a cikin Alkur'ani in yi shi, ba abin da aka wajabta ba, wannan ana kai. An gane menene aka kwadaita kawai aka ce ina zai ce gani. To kaga wannan ita ce hidaya ta Alkur'ani ga musini amaliya, a aikace. To sai kuma hidaya ruhiya. Muhsini hidayarsa bayan amaliya yana karɓar ruhiya. Mace ce hidaya ruhiya? Dama ka kumanta Annabi ya gaya mana martabar muhsini shine wanda yake bautawa Allah kamar gashi ga Allah. To muhsini Qur'ani in yana karanta Alqur'ani ji yake kamar gashi ga mai Qur'anin, ji yake kamar gashi ga wutar ga aljannar, gani yake ga kiyama ga ta gata. Muhsini shi ko me gashi a gabansa kawai, yana shu'uri da kusancinsa da Allah, ba nisa tsakaninsa da Allah in yana karanta Alqur'ani. To Qur'ani ne yake bashi wannan hasassaken. To wannan hidaya ta muhsini kenan. Allah ya samu a cikin su. Hudan wa rahmatul muhsini.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
To karfa a manta muna cikin magana ta Wato maidani na muhsinai. In ana maidani na wato fagen tsere da fagen tafiya, to ba fagen tafiya ake na musulmi ko mumini ba ma, a nan muhsini muke magana. To in aka zo magana sallah, to ba irin sallah ta mumini ake magana ba, a nan sallah ta muhsini ake magana. Ba muhsini muke ciki ba, ba sifarsu ake ce ba, allazina ake sifanta su. To sallar su ya take? Allah ce su ne yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. To amma sallar muhsini yanda take, kai sallar ka in ka zo da tsarkin ka lafiya lau, ka zo da alaularka cip cip yanda aka ce ka yi, ka zo ka ce Allahu akbar, ka alƙibla, ka cika farillan sallah, to shikenan, ba sallar ka sai a ce wannan ya iya sallah ko ta yi. Amma muhsini shi a wurinsa a'a, sallah wannan ka ba da zahirin sallah. Muhsini shi da zuciya yake sallah. Ba zai muhsini ba zai tashi ya ce Allahu akbar ya zama wani abu ne a zuciyarsa ba Allah ba. Ka ta da sallah kana tunanin Zaidu da Amru da Bakaru da kasuwa da can da can wurin, ai baka ihsani a sallah ba mala. Ka dai imani a sallah amma baka ihsani a sallah ba. Muhsini a sallah shine wanda bakinsa zai ce Allahu akbar, zuciyar na masa ta ce Allahu akbar. Domin shi bakin abin da ya ce Allah ka fi girma kan komai, to ai ya kamata zuciyar ma a gama ba komai a zuciyar ga abin da ya fi girma, shi zaka ɗau abin da bai kai bai da girman. To da ka duk in ya ce Allahu akbar, to zuciyar ma ta ce Allahu akbar, Allah take kallo kawai. To yuqimuna salata, sallah ta muhsini kenan. Wa yutuna zakata, kuma su ne suke ba da zakka. Zakka a nan ba wai zakka ta wajibi kawai ba, zakka ta wajibi kowa ma dole, musulmi ma dole ya bayar. To muhsini shi yana ba da zakka, dan wannan lokacin da ake ce ma yuqimuna zakatan ma, da wannan ayat ta sauka ma ba a fallasa zakka ba, tunda makiya ce. Saboda haka zakka da ake magana shine ba da abin da zai zama ya karar da bawa. To haka to muhsini kullum cikin abin da zai bayar don ya karu da tafiyarsa zuwa ga Allah yake yi. Suna ba da zakka ta wajibin, in ma san da aka saukar da ita ne suna bayarwa, wadda ba ta wajibi ba Allah bai wajabta musu ba, amma kayansu na bayarwa ne saboda Allah. Wannan muhsini kenan. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma su masu kankancewa ne, masu tabbas ne, masu iƙani ne da ranar lahira. To kai ma ka san a nan kowane musulmi ma da mumini ai yayi yaqini da lahira. Ka ce baka yaqini akwai ta ba ne? To amma yaqini irin na muhsini daban. Anan menene yaqinin muhsini? Shine baya kallon zai iya taku guda ɗaya nan bai taka a lahira ba. Idan ya tashi zai ya daga kafa ya ga a ina zai sa kafar, bai sani ba, ko a lahira ne ko a duniya zai sa ta, bai sani ba. Saboda zai iya tafiya lahira a wannan takun ai, kuma hakan ne. To kaji mu iƙani kenan. To wanda yake da wannan, yaushe zai yi wani aiki ba na lahirar ba? Ya san in ya sa kafa ma lahirar zai sa kafa ba, ba sai aikin ta ba. Ai mu da muke kallon cewa muna nan a duniya, ana nan kamar mutum ba zai tafi ba, shine za ga kawai yana aiki kamar kuma ba aikin lahirar ba. Amma wanda ya yi ƙini da wannan, wallahi za ka ga fuskarsa ba irin yadda muke fuskanta da fuskar mu take ba. Kaga gaskiyar magana ne, buri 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 buri, zan yi kaza, zan yi kaza, eh za a yi kaza, eh mun yi magana, to shikenan, eh to a kulla, to wata shida, wata shida, wani wata shida, kai ka san za ka yi wata shida, amma an kulla contract, MTN za ta kawo abubuwa, an kulla shekara nawa da ita abin nan, ana ta magana, wasu na ma hasada, kai kana ta rigingimu. Allah kyauta, kaji mana ta wahala. Shi sa wani yake cewa banga amma kamar aikin da yake da kamar ba za a mutu, kaga kamar shakka kuma to.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ula'ika suwaye kenan? Kun san dai waɗanda ake magana, muhsinai ake magana, waɗanda suke da wannan siffofin da aka ambata, masu ihsani, ala hudan, suna kan shiriya, min rabbihim, daga ubangijinsu. Wato bayan Allah ya ba su ihsani, sai Allah ya ce ula'ika, dan duk wancan abin da ake siffantawa siffar su ce, Allah bai magana akan su ba sai yanzu. Sai ya ce kaga waɗannan waɗanda suke kan irin wannan gwadaban, sallar su ga yanda take, zakkar su ga yanda Da yake a waɗannan ala hudan min rabbihim, suna kan shirya daga ubangijinsu. Wato sai aka mai da shirya kamar wata aba hawa ce, sun ma hauta. Kai da kake ƙoƙarin ka lalubo ina zaka taɓo ta, to su akan ta suke. Masu ihsani akan shirya suke. Ka kaddara mun mutum ne ya hau kan dabba ya riƙe linzamin kam sai inda ya da shi. To duk wanda ya kai martaba ihsani baya shan wahala wajen bin Allah. Shine abin da ake magana. Duk wanda ya ga yana shan wahala wajen bin Allah da saura. Amma in ka zama yadda ya kamata ka zama, kawo irin wannan martabar cikin sauƙi, duk ma inda ka yi bin Allah za ka yi bisu hulate, saboda zuciya ta daku, ta bugu, ta runu a cikin abin da take kai, ya zama ɗabi'arta, halinta, sairinta. To me za ta yi wahala a kai? Yanzu kai, yanzu ni yanzu a wannan hanyar daga nan zuwa can wajen akwai wani bata da zan yi a wannan hanyar ta? Na saba duk ko ido na a rufe sai na kawo kaina gidana a wannan titi. A gani? To bayan Allah akan lamarin Allah haka suke. Hanyar su ce, gidansu ce, sun saba. To ulaika ala hudan min rabbihim, waɗannan su ne suke kan bisa kan shari'a kuma min rabbihim. Kai, subhanallah. Wato ba yanda za a yi bawa ya yunkura ya nuna Allah kai nake nema, Allah bai ce ai ga abubuwan da zaka kama nan ka zo wajena ba, sai ya miƙo maka. Sai ya ce waɗanda na fahimci, waɗanda Allah ya ba su wannan, to hudan ne amma min rabbihim. Ba wai wani ƙoƙarin su ne zai sa su kawo wajen na ba, ni ne zan agaza musu. Daga wajena ne shiryar, zan turo musu ita, shi ta tafiya cikinta ko ma ba su san ita ce ba. An gane? Ko idan ka a rufe kawai a cikin shiryar kake, amma saboda Ubangiji ne shi ne ya sare masa ita, ya sare musu ita. Wa ula'ika humul muflihuna. Aka ce wa ula'ika, kaga waɗannan su ne kaɗai in kana neman masu babban rabo wanda suka rabauta da me? Muflihuna, masu rabauta da me? Aka rufe rabon. Me za ka rufe shi? Yo ai da in dai abin da ake kira rabo ne, to duk suna da shi, kowanne ne ma. To me yasa sai an fito da wani guda ɗaya? Duk wani irin rabo da ake nema, humul muflihun, su masu rabauta ne da wannan rabon. Shi sa aka rufe mafa'ulin. Kuma ba a ce sai yuflihuna ba, waɗannan da sannu za su rabauta ba. A'a, duk wanda ya kai irin wannan matsayin tun a nan duniya ya gama rabauta, ba sai an je lahirar ba. A nan ma cikin wani irin nutsuwa yake da Allah, cikin wata aljanna jin daɗi yake da shauƙi na zamansa lafiya da Allah. To wata aljanna ce wannan, wani rabo ne ma wannan. Hankalinsa ba zai tashi ba lokacin da mutane hankalinsu yake tashi. Yanzu kai wanda yake kan irin wannan martaba za ka zo ka ringa ce masa ba kaza, gari yayi kaza, shugaban kasa, ina ruwansa da wannan shugaban kasa? Ai shugabansa Allah shi yake kallo kawai. Za ka ba shi da wani tashi hankali. To yana cikin, to ai ya rabauta, wanda ya rabauta sai hankalinsa zai tashi. Jama'a aiki ne da yawa a gaban mutane, shi yasa kuma suke ganin ga sunan a sharabe. Allah. To, amin.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله، ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين.
Wa minan nasi, daga mutane akwai man yashtari lahawal hadisi, akwai wanda yake siyan labarai na wasa, labaran ƙarya, labarai da ba tabbatattu ba yake siyo. Kila an ce wannan Nadr bin al-Haris ne, shine wani daga cikin ɗaya daga cikin kafirai wanda wato da ya ji manzan Allah alaihi salatu wassalam yana ana saukar masa da wahayi, yana zantar da sahabbansa kissoshi in sun zo yana gaya wa sahabbansa, sai ya je ya siyo waɗansu littattafai tun na a'ajim, ba ma na Larabawa ba, wanda suke da kissoshi irin na suna da can ɗin nan waɗannan haka da Isra'iliyat. Ya so sai zo ya zauna a Makka, sai ce ni ma ku zo in ba ku labari kissa da kissa, ku zo ku ji kissa. Shi ma sai ya zo ya ta gaya musu abu kaza. To siyowa ya je littattafan, ya shtari lahawal hadisi, ya je ya siyo labaran banza. Lahawal hadisi ana fassara shi da abubuwa da yawa. Wasu na cewa lahawal hadisi duk abin da ba littafin Allah ba lahawal hadisi ne, in dai azance ne, in dai ba littafin Allah ba lahawal hadisi ne, ko abin da yake da alaka da Alkur'ani lahawal hadisi ne. Wasu ke cewa lahawal hadisi duk abin da zai shagaltar da bawa anil haqqi lahawal hadisi ne.
Wasu ka ce a lahawal hadisi duk abin da zai zama ko sana'a ce da kake da ita, lokacin sallah zai yi, ka fada cikin lahawal hadisi. Kaga halal ɗinka ce, kantinka ne, amma lokacin da ya cancanta na ibada yayi, wanda Allah yake kiran bayi su tafi ibada, ka ki bari ka tafi, to ka fada cikin lahawal hadisi. To amma anan lahawal hadisi na farko shine akan igiyar farko wanda da shi ake, shine wannan mutumin da yake zantar da mutane zantuttuka na banza, liyudilla an sabilillah, dan ya batar da mutane daga barin tafarkin Allah. Wato sai su ci in dai Muhammadu ne muku kisa, to ni ma ga wata kisa nan mai ban dariya ma kun ji yanda sai ta ba da wannan haka. To haka yace liyudilla an sabilillah bi ghairi ilmin, kuma ba tare da ilimi ba. Dama ba ta yanda za a samu bata da fi sabilillah da ilimi ai. To wannan wato shi ake cewa kaidi, ba ihtirazi ba, ba wai an katange ba ne sai in bi ilmin ne ya zama ba daidai, in bi gairi ilmin ne ba daidai ba, bi ilmin daidai ne. A'a, babu shi, ba shi da mafahumi. Suna kawai batar da mutane wa yattakhidha za, ba ma wai batarwa ba, suna ɗaukar wannan labaran da suke yi da suke shiryitar da mutane akan Alqur'ani abun istihza'i. In wani mumini ya zo wucewa sai a masa izgili, a ce to kai naku labarin me yace ma, to mu ma kaji namu labarin. Suna izgili da Alqur'ani. Allah ce ulaika lahum azabun muhin, waɗannan suna da azaba, ba azaba kaɗai ba, muhinin, mai wulaƙantarwa. Akwai azaba da ba mai wulaƙantarwa ba. Duk azabar da za ta samu mumini a duniya to ba mai wulaƙantarwa ba ce wannan. Allah ya sa ne ya goge ka, kaga ba dan ya wulaƙanta ka ba, dan a girmama ka ne, dan ka je lahira fes fes, shi sa ake goge ka. To da haka kaga wannan za a ce mata wulaƙantarwa, azaba ce, amma ta kafirai muhinu, ita azaba ce mai wulaƙantarwa.
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Wa idza tutla alaihi ayatuna, idan aka karanta wa wannan irin masu zuwa su shiritar da mutane ɗin nan wanda suke siyo labarai su zo su zantar da mutane na ƙarya, in aka karanta masa ayoyin Allah, ga abin da Allah ya saukar na wahayi ga manzon Allah, walla mustakbiran, sai ya juya baya yana mai girman kai, cewa shi za a gaya wannan, in dai irin wannan ne ba shi ma yana da irin wasu ba, ko kuma wani ya ce shi ba na jiyo irin wannan a wajen Nadar bin al-Haris ba, ya dinga girman kai cewa ba za a gaya masa wannan ba, a ce zance ne daga Allah ya saurara ba, zai saurara ba. Shi Allah ya ce ka Allah mai sama'a, yana ji amma kamar bai ji ba, kuma bayan ya ji din, ka anna fi uzunaihi waqran, kai ka ce akwai nauyi wanda ya toshe kunnensa, akwai rashin ji a cikin kunnensa, akwai kuma bayan yana ji din. Qur'ani ana ji amma sai su kamar ma ba su ji ma mai annabi me yake cewa ma, saboda wulakanci. Allah ya ce fa bashirhu, ba komai ya Rasulullahi, ƙyale shi. Albishir ana yin sa da abu kyakkyawa, amma shi wannan a yi masa albishir da abu da wuta. Wannan shi ake cewa tahakkumi, gatse. Gatse kenan. Mai jin yunwa kace to shigo shigo din gashi, sai ya ce ya gyara riga ya zo shigo zai ci abinci, ya ga ba komai. Kaga gatse ne wannan. To
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
Innal ladhina amanu wa amilus salihati, haqiqa waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, Allah ce lahum jannatun na'im, suna da ba aljanna ba, jannatu. To wannan shin in mutum yayi imani yayi aiki nagari shi kadai zai samu aljanna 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 da yawa? Jannatu. Duk wanda ya imani yayi aiki nagari to za a bashi aljanna aljanna ta ni'ima, ba ɗaya ba kenan. Wasu ka ce eh haka ne, ga aljanna ta zikiri, aljanna da kai kaza, aljanna ta kaza, duk ko ina taka ce, shiga inda kake so. Waccan abinci ne a ciki zalla, waccan kaza ne a ciki zalla, wancan kaza ne a ciki zalla, can kuma kusanci da Allah zaka je ka gana da shi. Wannan duk aljannonin taka ce. Wasu ka ce a ba haka bane, abinda ake nufi lahum jannatun na'im, aka innal ladina amanu, ai jama'a aka kira wanda suka yi imani, to kowane ɗaya yana da aljannarsa, shine ake nufi. Idan aka kira jam'i kuma aka kawo wani abu a raba, ai kowa sai a bashi daidai ko? To kamar haka ne. To
خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Ga wani jin daɗin nan, aljanna a shiga a fita, ai daɗi bai yi ba.
Ko a duniya ne, duk wanda aka tsoma shi cikin jin daɗi kuma ya fito cikin rana ya bushe yana ta zura ido, ba zai koma ba, ai jin daɗi bai yi ba. To aljanna ma in an shiga an ji daɗi, babu ƙarewa. In an shiga an shiga kenan. Jin daɗin abin da kake ci, eh, za ka yi ta cinsa, za ka yi ta cinsa, ba wai shi iri ɗaya ba. Saboda haka in aka ce jin daɗi ne, shi jin daɗi fa ba shi da fassara kawai. To zali jani mai jin daɗi? Oh, to. Me jin daɗi? Sai da ka ce jin daɗi. Shi jin daɗi shi nake so ka fassara mu me shi. Saboda haka kawai shi jin daɗi in aka faɗa saboda ka taɓa jinsa, to kawai ka gane shi shikenan. Ko an maka kyauta ka ji daɗi, to wannan shi ne ɗin. Ko ka ci abu ka ji daɗi, eh, shi ne ɗin. To kawai shi ne fassararsa, a ji ake a jiki shi. To a aljanna shi jin daɗin ji za a yi kuma a dawoma cikin shi wannan jin daɗin. Eh, to. Wa'adallahi haqqa. Allah fa yi alƙawari, wa'adallahu wa'adan. Allah yi alƙawari wa haqqahu haqqan. Ya tabbatar fa ba zai canja ba. In an yi imani, in an aiki na gari, sai ya saka a cikin aljanna. In ka shiga kuma ya ce ba za ka fita ba. Wannan alƙawari ne Allah ya yi. To me yasa ya zama Allah ya yi alƙawari ba za a fita ba, kuma yake cewa ya tabbatar? Ya ce imana wa huwal azizu. Shi mabuwayin sarki ne, waye isa ya hana alƙawarin ya cika? Shi ya ce sai ya cika. Akwai yanda za a yi alƙawarin ya ƙi cika kuma? Saboda mabuwayi ne shi, wanda bai buwaya ba sai ya kulla abu, abu ya warware. Amma in ka buwaya, ka fi ƙarfin haka. Shi sa ya kira kansa ya ce wa huwa al-azizu, shine al-azizu kuma shine al-hakimu. Duk wanda kaga ya ɗauka ya sa a aljanna, ya cancanta shiga aljanna ne, saboda hikima, yana aje abu a matsayinsa ne shi.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Allah ya ce khalaqa samawati, ya halicci sammai da ghairi amadin, ba wani ginshiki, ba wani tokare. Tarawnaha, eh, gashi nan kuna ganin ta, ina tokaran? To wannan tarawnaha din lamirin shin yana komawa samawati din ne ko kuma yana komawa amadin? In ya koma samawati shine yadda na fassara. Allah ya halicci sammai, an san duk abin da yake sama in zai tsaya sai da ginshiki, sai da abin da zai tsaye da shi. To shi ina ginshikin da aka tsaye da sama? To ga ta nan kuna ganin ta babu ginshiki, to ya koma wa sama kenan. Ko kuwa a khalaqa samawati, ya halicci sama bi gairi amadin, ba tare da wani ginshiki tarauna da kuke iya ganin sa ba. Wato kenan akwai ginshikin amma ba za ku iya ganin sa ba. To shine ai irin su waɗannan wa'aye da wa'aye yan science na suke cewa jazibiya ce, gravity, gravity wai shine ya hana sama ta faɗo. Wani abu ne ake cewa gravity. To ya za a fassara shi da Hausa? Da Larabci dai jazibiya kenan, da Turanci kuma gravity. To da Hausa fa? Duk Hausawa ne anan, kuma akwai Turawan. Ya me gravity? Eh, magana ɗisu. To ta shi ma Larabci ne, mayan ƙarfe. To mayan ƙarfe ne wato ya riƙe ta haka. Gaskiya ban yadda ba, kuma bai kamata in ce ban yadda ba ba dalili ko? To ni dai na karanta nassi bayan wannan ta'ayar wanda yake cewa wai yusiku sama an taqa alal ardi, Allah shi ya riƙe sama bata faɗo wa ƙasa ba. Ba gravity ba ne. Ai anan ma za su biyo ni su ce ai riƙe tan da yadda shi wannan gravity ya riƙe ta, za su faɗi haka. To yanzu shi gravity shi ne abu in ya tashi sama haka ya zama bai faɗo ba ko? Yanzu shi tsuntsu gravity ne yake tsaye da shi shi ma? A'a, ina tambayar. Eh, shi tsuntsu da sama bai faɗo ba, shi ma gravity ne?
In ka ce min haka shi ma, to na ce shi tsuntsun in aka guntula fukafukinsa faɗuwa zai, to gravity daina aiki ya shi a sannan idan aka tsige fukafukan kana haka zai faɗo. To me ina gravity kuma a rannan kuma ta rabu da shi? Amma in fukafukansa da Allah ya ce awalam yara wala dairi fawqahu safat wa yaqbil ma yumsikuhuna illa man. Da haka ilimi ne a ji ai ta yi, amma dan Allah in an zo ɓangaren waɗannan imanin a bawa mai abu abunsa. To wa alqafil ardi rawasiya, Allah ya jefa kuma duwatsu manya-manya, su ne rawasiya kafaffu, an tamida bikum, aka ce an dina akwai la a bayanta, ai Allah tamida bikum, dan kar ta motsa ta girgiza da ku. Ina ta faɗa cewa da Allah yake cewa ya sa duwatsu don su kafa ƙasa kar ta yi motsi, to kar ka ga ai ba wai kudura ba ta tsayi da ƙasar ba sai an sa dutse, a'a an yota. Na buga wannan misalin da mutum kansa, saboda haka an yota dama da siffar ta ringa motsin in ba a sa dutsen ba. To kuma sai ya zama cewa in aka sa mata dutsen shikenan sai ta tsaya. To kamar haka ne da kusa da katako, in aka buga kusa a ruwa sai kafu ba, in aka bashi kuma ba sai faɗi ba. To ai dan dama can ya cancanta ya faɗi in ba kusan ne. To haka aka yi ƙasa. To Allah ya ce dan kar ta faɗi da ku, kar ta motsa da ku, ta jirkice da ku, Allah ya ce mun sa duwatsu manya-manya suka zama rawasiya masu kafe ta, ta zauna daram. Wa bassa fiha min kulli dabba, kuma Allah ya watsa daga dukkanin dabba, wato ƙananan masu hawa ƙasa, masu taka ƙasa da manya gaba ɗaya, Allah ya shimfiɗa su a bayan ƙasa ya watsa su. Wa anzalna minas sama'i ma'an, mu muka saukar da ruwa daga sama, fa ambatna fiha min kulli zawjin karimin, kuma muka tsirar da daga dukkan wani dangogi na tsirrai karimin masu karamci. Kaji faɗan uwa, kaji tsiro fa akwai karimi, kai me yasa ba za ka zama karimi ba? A tsiro ma an samu karimi. Dan adam ai bai kamata a ce tsiro ya fi ka karamci ba, kai ba ka karimi ba ne ba. Dan Allah ya ce min kulli zawjin karimin. Karamcin tsiro shine kamar da aka sha faɗa, ka shuka ɗaya ya baka 10, in ya fito kuma furen guda ɗaya, bishiya ɗaya ta can fure can fure can fure, da can kuma guda ɗaya aka shuka. To wannan ai ta yi karamci, ta ba da abin da ba shi aka bata ba, ba shi aka sa mata ba. Allah ya ce hadha
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Ashe wannan duk lissafin da Allah yake yi akwai inda yake so ya kai mu, hankalinmu ya kai. Allah ya ce kun ga abubuwa guda biyar da na yi, na halicci sama ga ta nan ba ginshiki, sannan na jefa duwatsu, na halicci duwatsu ga suna a kanta, sannan na watsa dabba a kanta, mutane kenan da ƙwari da komai, ni ne na yi wannan, sannan na saukar da ruwan sama, ni ne na saukar da ruwan sama, sannan na fitar da tsirrai, abu na biyar kenan. To haza khalqullah, wannan halitta ce ta mai ita, ni ne. Aruni ma za khalaqa alladhina min duni, su bautawa gumaka, ku ɗauko mun wani abu ɗaya ba duka ba, wani wanda shi yayi wata halittar ba ni ba, waye shi? Menene wanda ba ni ba ya halitta? Ma za khalaqa allazina min duni. Akwai mai amsa wannan amsar? An ban musu har abada ba su amsa ta ba, su ce eh sai kaza, to babu sai. Shi sa sai Allah ya ce bali zalimuna, kai bari dai azzalimai fi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyani, batan ba a ɓoye yake ba, a fili yake, hankalinsu ma ya ce ku batattu ne, na hankalin.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
An faɗo kuma maganan mai surar. Dama an ce mata suratul Luqmana. To Allah ya ce laqad atayna Luqmana al-hikmata, haƙiƙa mun bawa Luqmana hikima. Luqmanu suna ne da malamai suka saɓani na waye, sunan annabi ne ko sunan wani salihin bawan Allah ne. Imamul Wahidi ya yi hikaya daga Sha'abi da Ikrama cewa annabi ne shi Luqmanu, annabi ne. To amma babu wani sanadi wanda ya karfafi wannan magana tasu gaba ɗaya na hadisi daga annabi ko wani abin da zai asari ingantacce, babu wannan.
Haka jumhur na malamai suka tafi akan cewa shi Luqmanu bawa ne daga cikin bayin Allah da Allah ya girmama shi, dan Allah ma ya nuna a duniya akwai waɗanda ba annabawa ba ne amma suna da girma a wurinsa. To wannan shi ne, shi Luqmanu haka yake. To sai Allah ya ce mun ba wa Luqmanu hikima. To menene hikima da aka bashi? Shi ma malamai a nan suka yi ta saɓani. Wasu suka ce abin da ake hikimar da aka bashi ita ce kaifin hankali da fiɗina da al'isabatu fi jami'il umuri. Duk abin da ya dirkaka sai ya dace, sai ya samu taufiki, sai Allah ya datar da shi daidai yayi. To wannan ita ce hikima. A ce mutum duk abin da zai yi Allah ya masa taufiki ya bashi ya zama daidai, to wannan ai ra'asul hikima kenan. To wannan suka ce shi Allah ya bashi. Suka ce a ina, ai bawan Allah ne mai tsoron Allah wanda baya iya taka wani abu ba tare da inda Allah ya umarce shi yayi ba, baya barin abin da Allah bai ce bari, duk abin da Allah ya ce bari ya bari. Wannan shine rasul hikimati makhafatul lahi. To wannan shine hikimar. Malamai dai suka yi ta maganganu cewa menene hikima din. To Allah ya ce, sai ya ce anishkur lillah. To mai tafsiri ya ce an din ba tafsiri ya bace kenan, shi a nan kamar wani fi'ili ne ya boyi a bayan an aifa qulna lahu, sai muka ce da shi anushkur lillah, ka gode wa Allah. Shi sai a wasu suke cewa annabin ne, dan suka ce to ai gashi aka ce sai aka ce da shi, kuma aka ce ataina mun bashi hikima, to kamar wahayi aka yi masa ta hikimar kenan. To ya aka ba annabi ba da aka ce a'a, ai wannan itiyani ne kauni, ai kauni. Kamar yanzu kai da kake jin kana da basira da hikima wanda Allah ya ba wannan basirar, wani kawai duk zai rikice muku abu ku rasa yanda za ku, in kun zo ya kalla ya haka kawai sai ya haka sai wahayi aka yi masa shi, ba an bashi, to shi kuma shi ma ba bashin aka yi ba ne. To shine da Allah yana kimsawa bawa abu ba wai sai ya masa wahayi ba, to shi ma hakan aka bashi. Sai Allah ya ce ka gode wa Allah, anishkur lillah, ka gode wa Allah akan abin da ya baka. Wa man yashkur, duk wanda ya gode, ita godiya ga Allah, godiya ga Allah wato tana da haddi na ƙasa na farko kenan, da kuma na tsakiya na biyu kenan, da kuma na ƙarshe. Wanda ya haɗa su gaba ɗaya shi ya ba da haƙƙin godiya. Haddul adana na godiya shine bawa ya san ni'imar daga Allah take, sani kawai, baka jingina ta ga kowa ba. To wannan shine farkon shimfiɗa ta godiya. Abu na biyu, bakinka da ya gode, ce na gode tunda dai na san kai ka bani, na gode, alhamdulillah. Zuciyarka ta kalli Allah wajen ban girma gare shi akan cewa kana godiyar. Kaga da baki da zuciya su haɗu su yi godiya, bayan hankali ya san daga Allah ne, to shine matsakaicin matakin godiya. A ala shine ka yi amfani da wannan damar ka bauta wa Allah don godiya, ka yi aiki don godiya. I'malu ala Dawuda shukura, ku yi aiki don godiya. Ita ce godiya ta ƙarshe. Allah ya ga kana sallah saboda godiya gare shi, Allah ya ga kana sadaka saboda ka gode masa. Haka haka. To wannan in ka haɗa biyun, ka gane ni'ima daga Allah take, ka ce alhamdulillahi, zuciya ta kalli girman Allah da ya bata, sannan kuma ka miƙe kai aiki, kai godiya da aiki. To ka ba da haƙƙin godiya an kai wannan. In ka haɗa waɗannan guda uku shikenan godiya ta turken godiya ya zauna. Shine sai Allah ya ce na ce ka gode wa Allah da abin da na baka na hikima Luqmanu. Sai ya ce wa man yashkur, amma duk wanda ya godiya, Allah ne yake faɗa wannan ba. Duk wanda ya godiya ko uku kai duk waɗancan, fa inna ma yashkuru li nafsi. To haƙƙin waƙi'i a ce wanda duk ya godiya gare ni to lalle ya gode min. Haka haka tsarin zancen zai zama. An ce ka gode wa Allah, to sai ka ce na gode wa Allah, sai kai godiyar duk guda uku hatta aikin gaba ɗaya. To ai sai a ce to wanda ya wannan to lalle ya gode min. To Allah ba haka ya ce ba. Wanda ya wannan ya gode wa kansa. Me yasa? Saboda to me zan yi da amfani da godiyar da ya min? Me za ta yi min? Kafin ya gode min ina da abin da in ya gode ba zai karu ba, in bai gode ba ba zai ragu ba. To me godiyar za ta yi? To ashe shi ne zai gode wa kansa. Me zai gode? Amfanin godiyar kansa zai koma. Shi ne zan ƙara wa in ya gode. To wa gode ta ƙara? Da ka gode a ƙara maka, ka gode a ƙara maka, to kaga ba kai kake kanka gode ba kenan?
Fa inna ma yashkuru li nafsi. Wa man kafara, wanda kuma ya kafirce ya ki gode mun fa, to wallahi ba zai tauye mulki na da komai ba. Me yasa? Fa inna Allaha ganiyun, dan Allah sarki ne mawadaci da shukuru shakirina wa hamdul hamidina. Mai godiya, riƙe godiyarka. Allah ya gode wa kansa. To kai da zaka gode wa Allah, kai ka san Allah ma? Ba sai ka san abu ba kake ba da haƙƙinsa? Yanzu ka zo in cika ce zaka yabe ni baka san ni ba, to me zaka faɗa? Ko to Allah ku shi ya san kansa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanak la uhsi sana'an alaika anta kama asnaita ala nafsik. Tsarki ya tabbata gare ka Allah, ina jinjina ya Ubangiji na da ba zan iya iyakance yabo in yi maka shi ba kamar yadda kai ka yabi kanka. To shi ya san kansa ai. In ya tashi yaban kansa zai yabi kansa, zai kalli siffofinsa gaba ɗaya waɗanda ba ma wanda ya san su sai shi, ya wasa kansa da su. To da haka Allah ganiyun ne, kai kakka gode din mana. Allah mawadaci ne, Hamidu sarki ne wanda yake abun godewa cikin siffarsa, cikin aikinsa, cikin zatinsa.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
To an shigo kisar fa. Allah ya ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ambata ya annabin Allah, me za ka ambata? Iz qala Luqmanu libnihi, lokacin da Luqmanu ya ce wa ɗansa, ya bunai, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah. Wannan shi ake cewa tasgiru ishfaqin. Ya bunai, komin girman zaka ce masa haka, ba ɗan ƙarami ba ne, gundume mene, amma ya ce ya kai ɗan ɗana. Wato kira ne na ishfaqi, kira ne na wato mutum ya ji cewa na jikinsa ne a jiki, na kusanci. Ya ce to la tushrik billah, abin da ya fara wasiya kenan. Wasiya ya masa guda tara dan nasa. Ai shi Luqman yayi wa ɗansa, ba ɗansa ba, kowa ma dole ya haukanta. Karka ce a can lokacin Luqman ne, har yanzu wannan wasiyar duk gaba ɗayansu a lokacin musulunci ba abin da ya fita daga musulunci. Ce ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah, kada ka sake kai shirka da Allah, kar ka sake kai shirka da Allah, kar ka hada Allah da wani a wajen bauta, ba a hadawa. Babban abin da ya fara gaya masa kenan. Wannan kuma shine farkon kai ma abin da zaka ƙoƙarin dora 'ya'yanka, kau da su daga shirka tukun su zama lafiyayyu a imani. To duk abin da zai biyo baya rigimar da sauƙi, amma in ka bari aka yi wani wani da su to ba kyau. To shi ma kaga akwai nasihohin suna gaba da yawa, amma yanzu da farko sai ce la tushrik billah, kada kai shirka da Allah a bauta ko a aiki ko a itikadi. Sai ce inna shirka, sai gaya masa dalili, ya ce kaga inna shirka, haƙiƙa shirka da Allah, la zulmun, wallahi zalunci ne, azimun, babba. To wannan inna shirka la zulmun azimun maganar Luqmanu ce, tunda yanzu mun ji an ce Luqmanu ne yake gaya wa ɗansa. To ita ma wannan maganar Luqmanu ce, ko kuwa nan da Luqmanu ya ce la tushrik billah ya nan ya tsaya, sai Allah ya shigo shi kuma ya ce inna shirka la zulmun azim, hakika Luqmanu ka gaya masa gaskiya, dan shirka zalunci ne babba. To zai zama magana Allah ce kenan, an samu inqida'i kenan, zai zama kuma an samu ittisali. Shi Luqmanu shine yake cewa kakkai shirka da Allah, domin shirka zalunci ne babba, ba kamar sa a cikin zalunci. To
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
To kaji, to da ya ce ɗana kakkai shirka, kaga mai tafsiri in kun duba sai kaji sai ya ce wai faraja'a ilaihi wa aslama. Wato da ya ce haka sai ɗan ya dawo gare shi ya musulunta. A'a, mafiya yau malamai ba mushriki ba ne, ba sai mushriki ake cewa kuma kakkai shirka ba. Ai ka bar shirka shine zai zama watakila dama da kana yi, amma kada kai shirka ana iya gaya wa wanda bai yi abu ba a ce kar ya yi don ya zauna a matsayin da yake kai. Saboda duk wanda ka ji an ce ya lalace to da nagari ne.
An gane wannan kalmar? Yanzu ka ji an ce kai ai wane wane ya lalace, to kafin wannan lokacin fa ai na kirki ne kenan. To dan haka in ana son a gaya wa mutum ya zauna kan wannan kirkin, sai a ce kar ka lalace. To ai ba ana nufin da lalatacce ba ne. Wato kada ya halin lalata bayan baya yi. To shi ma la tushrik billah, kar ka sake wani abu ya ɗauke ka kace za ka yi shirka. Kaga yana tsoratar da shi kenan. Inna shirka la zulmun azim. Wa wasayna al insana, Allah ya ce mun yi wa ɗan adam wasiya, mun masa wasiya, ai mun masa umarni ga iyayensa. Me aka yi masa wasiya, me aka yi masa umarni? Cewa ya bi su. Ba a faɗi an shafe abin da aka yi wasiyar ana, amma shine din an wa duk wani ɗan adam cewa ya bi iyayensa. Allah ya masa wasiya. Wannan wasiyar daga mu yake, inji Allah, mu muka yi wannan wasiyar. To ku tuna fa an ɗauko maganar Luqmanu, ya fara faɗa abu ɗaya, yanzu kuma Allah ya shigo da magana tasa. Wannan ba maganar Luqmanu ba ce, Allah ne yake magana kuma anan. Amma za mu sake haɗuwa da abin Luqmanu a can gaba kuma. Qur'ani kenan. Hamalatu ummuhu, sai Allah ya faɗi dalilin da yasa ya kamata lalle ɗa ya bi uba ko ya bi uwa da uba. Sai ce yanzu mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa, fa wahanat wahanan ala wahanin, sai take samu rauni da ɗaukar cikin nan, rauni kan rauni. Na farko cikin nan duk sanda yake ƙara girma, cikin na ƙara nauyi, tana ƙara jin wasa ƙehun ciki, cikinta yi mata sake-sake. Kana haka wani wai wasa ƙehun, wai sai sake-sake ke. A gane saka ga wato yanzu ko kai ka ci abinci, in kana ƙarawa ba sai ka ji kana haka ba. To ɗan adam na ƙara girma, tana ƙara jin lumfashinta ma yana matsewa. Wahanan ala wahan, rauni kan rauni, ga nauyin ciki, ga nauyin naƙuda, ga nauyin haihuwa. Wannan ba za a ce kuma kai ka wadda ta maka wannan ba har ta kawo ka duniya. Wa fisaluhu fi amaini, kuma ya zama yaye shi, in dai za a ba da haƙƙin yaye ga ɗa, to ya zama shekara 2. Shekara 2 kai nan ma ana ta nuna shekara 2 kai kana tsotse ta. Idan duk ta ci abinci, tataccen abin da ya tace shi yake zama nonanka. Tataccen sinadarin abu mai kyau shi kake tsotsewa. Shekara 2 kana tsotse ta, shekara 2 bata yaye ka ba daga abinci. Kana fitsari, kai kuka, ka kasa bacci, ta kasa bacci. Allah yana ta nuna maka yanzu wannan zai sa kuma ba za ka bi wannan ba, za ka bi ta ba. Da haka malamai a nan ne wajen fisalu fi amain ɗin nan ma akwai hukunce hukunce da yawa wanda wasu suke cewa ma din ba za a yaye yaro ba sai ya kai shekara 2 idan shari'a ta shigo. Yanzu idan uwa ta ce za ta yara yaro, uba ya ce bai yadda ba, in aka je kotu, to wannan aya sai ta musu hukunci. An gane? Idan kuma shi uba ya ce sai an ɗauke yaro saboda kafin shekara 2, ita kuma uwa ta ce naƙi, sai ka ci gaba da bada wani abu sai na kai shekara 2. An gane? Misalu fi amini. Kuma dai shan mama na ɗa yana da tasiri wanda babu abin da yake da tasirinsa. Duk wani abincin da za a yo daban na madarar jarirai, a yo shi a kwali, a yo shi a leda, a yo ko a me za a yi shi, bai kai wannan ba, bai kai ba. Yana ƙara wa yaro hankali, yana ƙara wa yaro nutsuwa, yana ƙara wa yaro ilimi, nonon uwarsa in yi yawa. Sannan kuma ai kaga shi nonon uwa tataccen abu ne da babu wani chemical a ciki, babu wasu abubuwa waɗanda suke na jarasim, bacteria. Kafin a ce a zo ko dafawa za a yi, to an gama da kafin a dura wani abu ya fada ba sani ba. Wannan kuwa fresh da ya kama ya tsotsa daga can sai nan, tatacce ne. Sannan nonon uwa yana da harara, dumi-dumi da wani daidai wa daidai da shi jaririn jikin iya wannan hakan yake so. Haka Allah ya gwargwaje dan ya sha shi. In ka je ka dafa ya zama harara ta fi ta jikin fa. Saboda haka wannan haka ne. Haka akwai fa'idoji da yawa na gasken gaske har a wurin uwar. Da duk uwar da take shayar da nononta, kaɗan ake samu ta kansar nono. Yana magani. To Allah ya ce ilayyal masir anashkur li wa liwalidayk. Dan haka Allah ya ce ka gode min ni farko, ni ne almujidul awwal, Ni ba uwarka da ubanka su suka samar da kai ba, dan kaji na ce ka bi su. Ni ne farkon wanda na kera ka a cikin mahaifiyar taka. Eh, haka anishkurli, ka fara goda mu, sannan wali walidaika, ka gode wa mahaifanka. To yanzu in zaka gode wa Allah, ka gode wa mahaifanka, da wace shukurun zaka ya kafiyar yadda ake gode wa Allah akan wannan da kuma godiya iyaye. Gode wa Allah dai da ba wannan sananne ne. Ka gode wa Allah, ka girmama shi, ka gode wa Allah da tsayawa akan abin da ya umarce ka. Wannan godiya an gama ta anan. To iyaye fa, su kuma iyaye ka gode musu da ladabi da biyayya da jin tausayi. Ka gode musu da hidima wadda ba gazawa ba kosawa, saboda kana ji Allah na gaya maka abin da ya faru a baya. To kakka sake ka kosa a cikin hidimansu, ko me za su yi, ka yi haƙuri, ka ɗauke kai, ka bari. An san kana yi, Allah ya san kana yi. An gane? To sai ɗaya daga cikin manyan Sufyanu bin Uyayna ne yake cewa duk wanda yake wa iyayensa addu'a, ko suna raye ko sun mutu, sau biyar a bayan kowace sallah, to ya gode musu. Kuma yawa abinda Allah yake nema na kai godiya, ko me za ka yi ta waccan biyayyar daban, amma ka tsaya tunda Allah ai da kansa subhanahu wata'ala a wasu wuraren ya ce ka yi musu addu'a, sai ka ringa musu alƙur rabbi har mu ma kamar rabbayani sagira. To sau nawa za ka faɗa wannan nan? To shine duk lokacin da kai sallah ka tsaya kai wannan addu'a: Allah ka ji kan iyayena, Allah ka yi musu gafara idan sun mutu kenan, in ba su mutu ba kuma Allah ka sake su kyakkyawan ƙarshe, ka saka musu da alheri, Allah ka kyautata rayuwarsu, ka ba su lafiya. In ka gama sallah asuba, Fatiha, azhar ma haka Fatiha, la'asar haka, gobe ma haka, jibi haka. To wanda ya haka ka dan ba da godiyar. To yace ilayyal masir, gare ni za a komo, inji Allah. Ka gode musu ko baka gode musu ba, ni din ka gode min ko baka gode min ba, za ka dawo za a tambaye ka. To.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa in jahadaka, amma iyayenka da nace ka bi su, in ji Allah, idan iyayen kafirai ne sai ya zama sun jayayya da kai, sun matsa maka ala an tushrika bi, a bisa ka kauce ni da kaina, ka kauce mun, kai shirka da ni, abinda na hana ka yi, ma laysa laka bi ilmun, abinda kai ka san ba ka da sani a kansa. Shi ba wannan kaidi ne ba wanda yake da mafahumi ba, ba shi da ba waqi'i, kamar an ba, kamar Allah ya abin da yasa ambace shi kawai da ya fito da abu ne da kakka tafi neman ma cewa akwai dalili a yi min shirka, ba ka da shi ma, babu shi a waƙi'i, babu shi. To idan suka ce kai shirka akan abin da ba ilimi a kansa kwata-kwata na cewa a yi min shirka, to idan suka ce kai wannan, fala tuṭihuma, ba ni ne na ce ka bi su ba ɗazu, na ce sahibu ma fi duniya, ya ce to idan shirka ce kar ka bi su. To ba sai shirka ba, ba sai shirka ba. Dan wannan irin abin ya sha faruwa har ya zo a gabana wajen an tattauna wannan. Iyaye jin cewa ƴaƴaye su bi su, Allah yana lallaitawa, to suna ƙoƙari wani lokaci su shiga gonar Allah ma wallahi. To wannan a kiyaye, ba maganar shirka ba ce. Idan yanzu uwa ko uba suka umarci ɗa akan ya saɓa wa Allah, ba shirka ba, sabo ɗin nan, wannan falatu ɗin ihuma ɗin tana nan, ba za ka bi su ba, ba za ka bi su ba. Yanzu wani yana da ƙanin uba, dattijo tsoho, uban kuma ya rasu. A da uban ne yake wa shi ƙanin nasa hidima, sai uban ya rasu, sai ya zama abin tausayi. Amma lokacin da uban yana nan, ita uwar yaran ba sa shiri da shi ƙanin, ba sa shiri kwata-kwata. To da uban ya rasu, mijinta kenan, ɗan kuma Allah ya bashi arziki, yana ƙoƙarin ya kyautata wa ƙanin mahaifinsa, a yanzu shine ma uban nasa. Ta ce Allah ya isa, ban yafe ban kai masa duk abin da kai masa, ban yafe ba.
Shine ya zo yi mun fatawa. Je kai masa mana. Yau wani abu kun san abin da zan faɗa ne. Zumunci da ba ita ta kulla ba, Allah ne ya kulla shi. Kuna ji mun Allah yana ta magana cewa din wa ati zal qurba haqqahu, umarni na Allah, sai kuma wai ita ta ce saboda shi kuma yana gudun wai kai ya saba mata. To kaga wannan ai irin waɗannan iyaye su kula da wannan, sai su jawo kansu wani abu ma da har abin ya faɗa ya dawo musu. Kar su shiga haƙƙi da ba nasu ba. Kawai in yayi shi kenan, in dai ba ta yi masa umarni ba to kar ta hana shi. In dai haƙƙin Allah ne, in dai ba wannan ba da zumunci ne, wannan Allah ne ya wajabta shi, baki isa ki datse shi ba, ke baki isa ba. Zaka iyaye su daina matsawa wajen hana 'ya'yansu akan abin da Allah ya umarni da shi. Su tsaya kan matsayinsu shikenan. In wani abu ne zai je can ya gina gida ko zai wani abu, duk kika hana shi wannan shikenan, ba komai, kai ka hakura. Amma irin wannan bai kamata ba. Ba a umarni akan a datse abin da Allah ya kulla shi, ba a yi. Saboda haka iyaye su ya kamata su ji wannan da Allah, su tsaya kan matsayinsu. Duk abin da Allah ya umarni da shi su bari a yi. Su kuma abin da aka yi umarni a yi musu shikenan, kai kuma ɗa ka tsaya da shi kai shikenan. Wa sahibu ma fi duniya ma'rufa. Amma in iyayen ko mushrikai ne su, idan ba a shirka ba ne, akan wani abu ne na rayuwa ta duniya, dan ba sa bi na, dan ba su imani da ni ba, sahibu ma ma'rufa, ka abuci kyakkyawa tare da su, kai musu abota, abota ta karamci, ta muru'a, ka zauna da su lafiya, ka girmama iyayenka ko kafirai ne. Imamu Ali dan Abi Talib yake cewa abubuwa guda uku babu sauƙi a kansu ga mutum musulmi ko kafiri. Birrul walidaini, bin iyaye, ba sauƙi akan mutum a ce dan babanka kafiri ne ba za ka bashi abinci ba, ba za ka bashi abin sha ba, ba za ka tsaya da hidimarsa ta rayuwa ta duniya ba. Ko kafiri ne ko musulmi, birrul walidaini wajibi ne, Allah ya ce kai. Ka ji wannan? Cika alƙawari, cika alƙawari. Duk wanda kai alƙawari, kafiri ne ko musulmi, ka cika kawai. Ba magana kafiri ne wannan ko musulmi, babu wannan a ciki. Abu na uku, amana. Kanka ce ai kafiri ne, cinye ta zan yi, wa za ka ciwa? Ka ku ci wuta. Allah bai ce ka ci dukiyar kafiri haka kawai ba. Ba yaƙi aka yi ba, ba gani ba, ba komai ba. Saboda haka waɗannan guda uku haka sai na Ali yake faɗa. Ce wannan abu guda uku la rukhsata fiha, babu rangwame akai, ko akan kafiri ko akan musulmi, da bin iyaye, da cika alƙawari, da cika da riƙe amana. Ko kafiri ne ya baka amana, ka riƙe ta. To shine. Wattabi sabila man anaba ilai. Sannan Allah ya ce ka bi tafarkin duk wanda ya biyo ya dawo gare ni, to kai ma biyo shi. Wattabi sabila man, man min adawatul umumi. Duk wani, wato iyayen nan naka da nace kar ka bi su, to idan kan lamarin Allah ne, to ko su ne ko ba su ba, biyo su. Akan shirka kar ka bi ko iyayenka ne. Akan tafarkin Allah bi kowaye. Kamar haka aka ce, ko ba uba ba ko ba uwa ba, in dai kira ake zuwa ga wanda ya taho gare ni, man anaba ilayya, wanda ya mai da lamarinsa gare ni, wanda ya farka daga baccin gafala, ka san ka gaishe wata kake biyo shi, inda ya shi nan zaka. To suwaye ya za ka gane man anaba ilayya din, wanda ya koma zuwa ga Allah din? Me sifofinsu? Sifofinsu shine su ne masu wato ashabul qulubul hayya, ma'abota rayayyar zuciya. Ba za ka zauna da su ba, dole sai ka ji ka samu rayuwa ta imani, sai ka samu rayuwa ta san Allah, sai ka ji ka ƙaru da san manzan Allah. To su ne waɗannan su ne. To in ka gansu wannan ka biyo su. Duk wanda yake kan ɗa'a yake, zuciyarsa rayayya ce da ni, to ka bi tafarkinsa, ka biyo shi, nan za ka zo. Fiyayyen wanda yake ya koma zuwa ga Allah, man anaba ila Allah Muhammadu Rasulullahi, shi ne farkon abun bi. Daga nan kuma duk wanda suka bi tafarkin annabin, suke tsaye akan tafiya zuwa ga Allah, to taho tare da su, zauna tare da su, yi aiki tare da su, biyo su, su nusar da kai hanya ka sani. Domin dalili shine yau wani ya tsaya ba dare ba rana Yana kiyaye zuciyarsa daga barin kai ya fada abin da Allah baya so. Yana karantawa kuma a jikinsa ma yana ji, domin ba karatu ne kadai hanya da mutum yake iya gane ya yake ba. Kana ji, shi karatu ilimi zai baka. Allah yana son kaza, Allah baya son kaza. Wannan ba karatu ba ne in ka sani? To idan ka aikata wannan abin da Allah yake son, ka guje wa abin da Allah baya son, to akwai abin da zaka ji kuma a jikinka bayan karatun. To su waɗannan da ake magana, waɗanda suke matafiya zuwa ga Allah ɗin, sun daɗe cikin wannan, sun san hanyar, sun jarraba, sun ji abin da ta inda shaidan ya biyo musu ya kada su, ya nasara a kansu, sun ji inda suka yi nasara a kansa. To waɗannan yanzu in ka biyo kai fara shiga, in ka biyo ta farkin su, kana son ka bi hanyar Allah, ai za su dinga gaya maka kiyaye kaza, bi kaza, saboda sun san hanyar, sun biyo ta. To dalili kenan aka ce a biyo su din. Ilayya marji'ukum da.
Ya bunayya, ga wata nasiha ta kai ɗan ɗana, aqimis salata, ka tsaye da sallah yanda Allah ya ce ka tsaye da ita. Wa'mur bil ma'ruf, sannan duk inda kyakkyawan aiki yake in ka gan shi kakka ki umarni da shi, kai umarni da al ma'rufi, abin da shari'a ta yarda shi ne mai kyau, kai umarni da shi. Wanha anil munkar, duk abin da yake munkari, abin da shari'a ta ki, to shi ma kai hani da shi. Wasbir ala ma asabak, duk abin da zai same ka na rayuwa ka yi haƙuri. Kaji duk abin da zai same ka, alama ma aka ce ko me, harka akan harka addini ne, akan amru bil ma'ruf ne, ko kuma kan wani abu na rayuwa ne, Allah ya ce, Luqman ya ce kai haƙuri in kai. Inna zalika, amma kaga abin da na gaggawa maka waɗannan ɗin nan da na baka nasiha da su, min azmil umur, suna daga cikin ma'azumatul umur, manya manyan lamura da ba kowa yake iya tsayawa akan su ba. Kuma hakan ne, yanzu zaka ga wani tsayuwa da sallar an tsaye da ita, ana yin ta yadda ya kamata cikin jama'a, kwana 2, kwana 3, sati ɗaya, ya ɓarar kuma yana yi shi kaɗai, ya kasa tsayawa saboda inna min azmil umur, abu ne mai wato wani muhimmin lamari ne, tsaye da sallah cir ba yankewa, ka yi ta cikin jama'a, ka yi ta yadda Allah yake so. Inna zalika min azmil umur. Haka nan yin haƙuri da abin da duk ya samu bawa, inna zalika min azmil umur. Sai kaga in ka daure ma ka sha a wani baka sha ba. Haka yake. To sai ai haƙuri.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Haka ya sake cewa wala tusayyir khaddaka linnas, kada ka sake ka ringa juya da fuskarka daga barin mutane, wato girman kai kenan. Kar ka sake ya zama cewa mutane ba su ishe ka kallo ba, kamar yadda mutane ɗin nan suke faɗa su ai ni ko isha ta kallo yayi. To girman kai kenan wannan. Yace ka kai haka, wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marha, kada ka sake ka tafi a ƙasa kana tafiya tafiya ta ƙaye, ta waye ni, tafiya ta isa, tafiya ta takama. Allah ya hana. Ni dai ban sani ba wanda zai fita a nan. Mawadaci ne mutum, an ce kakkai tafiya tafiya ta ƙaye, ta kana tafiya haka kana kuma wannan ba yanayin tafiya ka kenan ba fa, kawai tafiya kake na isa ne na yi ta saboda an tako baya. Mai kuɗi kai yayi wannan, to shi mai mulki ba shi ma kai yayi. Nace ni dai ban san wani abin da ya fitar da wani a nan ba, ban sani ba. In wani malami yana da nasi a yanda nake wannan magana, tunda harkar midiya ce, cewa akwai wanda shi an yadda yayi tafiyar takama, wani nasi ya fitar da shi, to ni ban san nasin ba, ina nema. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya san dukkan mutum mai tafiya a takama ta jin isa. Kullum Allah baya san sa. To ya za ina za a samu nasin kuwa? Fakhurin, mai alfahari ga mutane, Allah baya san wannan. To da haka ya kamata in dai ba a ji wani nassin ba da Allah sai a bari wanda yake abu ai tafiya yadda ya kamata. Zaka ji irin tafiyar da Allah ya yarda a yi. Mu je gaba.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Tafiya ta mumini, tafiya ta musulmi kasdu ce, at-tawassul, tsakaitawa. Allah ya ce Luqmanu yake ba da, Allah ne yake ma ba wannan hikima. To Allah in ba so yake mi ba, ai ba bai da bai kawo cikin Qur'anin nasan ba. To haka kakka ɗauka ai Luqmanu ne yake wannan magana, Allah ne yake wannan magana. Wa qasir fi mashika, kai ka tsakaita wurin tafiya in za ka yi tafiya. Kakkai tafiya ta jin isa, ka ji a bayan hana ka. To kuma kada kai tafiya ta kamar mara lafiya, kamar ba ka yi ba. An gani? Kai tafiya normal tafiya. Wannan shi ake magana, wato bainal isra'i wadda bibi, tsakanin kamar jan ƙasa, kaga ba ita ake so kai ba, ba tsakanin kuma tafiya wadda take ta jin isa, wadda take mai sauri, wadda za ta zama cewa abin nan, ita ma shi ma sauri wannan in dai ba irin na annabi ba, to shi ma ba irin wannan tafiyar ba san ta ake ba. Ka san abin da irin na annabi ba? Annabi tafiyarsa ba lagwai lagwai ba ce, amma kuma a nitsa ake yin ta. To kai in kai wannan tafiya kai gudu za ka, to kuma za ka rasa nutsuwar kai.
Shi sa wani sahabi yake hannu yake cewa muna tafiya da manzon Allah sallama, yana tafiya a nitse, amma mu sai mun riƙe rigar mu haka inda za mu bi shi, amma kuma tafiya ake a hankali, tap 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 tafiya. To kaji.
ألم
Waghdud min sautik, sannan kuma ka dinga kaskantar da muryarka wajen magana, ka dinga sauƙaƙa muryarka, ba hargagi, ba a san mumini da hargagi a wurin magana, sai dai idan ya kama. Ɗaga murya da ƙarfi a yi magana hali yake yi da wuri. Idan yanzu mai huɗu ba ne ba loudspeaker, kana so ko kada kai wa'azi a ji, ba sai ka ɗaga ba wannan, ai kaga wannan halal ne. Ko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdullahi dan Abbas ya yi shela ga mutane cewa ya kira su, da ya tashi ba sai fanada biya ala sautihi, ya ahla shajara, ya ashabal baqara, ya ashaba suratul baqara. Aka ga fanada aka ce biya ala sauti dan su ji, ya kira su. To wannan daidai ne, amma zai haka kawai kana cikin mutane kai ta he a dinga jin murya ka tun daga can wuri. To bare kuma mace, abin ya fi illa anan. Mace ana son ta magana a hankali, ko da mijinta ne, daga ita sai shi ma ta yin mana hankali, kuma ya ce me kika ce, to an fi son haka. Amma ba ta dinga magana kamar tana faɗa ba, sai ya waiwai ba ta ce ni to me yake a ce, to ai ni ba wani faɗa nake ba. Ba wannan ba daidai ba ne. Ana son dai mutum lalle mumini ya zama mai tsakacin magana, amma in magana ka ta ɗabi'a ce kuma haka abin yake, ɗabi'ar muryar haka take, da ka buɗe za ka yi magana sai ta fito haka, to wannan ba illa, babu komai. Baka ga wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, lokacin da aka saukar da cewa Allah ya saukar da aya cewa muminai su rintsa muryarsu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar su ringa daga muryarsu, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Sai akwai wani shi kuma jauhariyu sauti ne, inda zai magana haka zai yi ta kadita ta cika wuri. Shikenan sai da Annabi ya lura ya lura sai ya ga ai ya daɗe baya zuwa wurin, baya zuwa fada. Sai Annabi ya tambaya, sai aka ce ai yana gida. Sai aka same shi, sai ce ai ga aya da ta sauka, ni kuma ga yadda nake. Sai ke jin tsoron tunda an ce idan kuna yin haka aikin ku zai ɓaci, kan je aiki na ya ɓaci. Sai Annabi ya ce ban da shi, ai ba irin wannan ake nufi. To wannan inna ankaral aswati, haƙiƙa mafi wato ƙiwar mafi munin muryoyi waɗanda Allah yake ƙi, la sautul hamir, shine muryar jaki. Wato Allah yana so ya kwatanta maka ɗaga murya da hargagi ba mai kyau bane, sai aka haɗa maka da muryar jaki. To ka iya kai mutum ka iya dinga muryar jaki da Allah baya son ta ma, to kai ma kakka irin wannan kenan. To wannan shine ƙarshen wasiyar Luqmanu da yayi ga ɗansa. In ka ƙirga za ka ga sun kai guda 9, amma malamai sun samo waɗansu nasihohin waɗanda aka samu daga malamai kuma ingantattun hanyoyi kuma masu amfani. Daga ciki akwai wadda yake cewa ya kai ɗanɗana, duniya kogi ce, jama'a da yawa sun nutse a cikin ƙadagare kafi haka firun minan nasi, faj'al safina taka taqwallah. Kasa jirgin ruwan da zai iyo ya fidda kai daga duniya lafiya, baka nutse a cikin koginta ba, tsoron Allah. Kaji ɗaya. A ciki akwai inda yake cewa ya bunai khafillaha, ka ji tsoron Allah, khaufa irin jin tsoron da lau ataita da za ka zo bibirri thaqalaini, da a ce mutum da aljan dukkan nagartarsu aikin da suka yi na alheri shi kai ma ka yi shi mutum duk gaba ɗaya. To ka ji tsoron Allah irin tsoron Allah da za ka je wa Allah da wannan, ya kamata ka zaci ba za ka sha a gaban Allah ba. Irin wannan tsoron Allah da gashi ka zo da irin wannan aiki, amma ka ji tsoron kamar ba za ka sha gaban Allah ba. Sannan ya ce ka ƙaunaci rahamar Allah irin ƙaunar da a ce ka yi zunubin dukkanin mutum da aljan, ka je wa Allah kakkaɗe ba tsammani daga rahamarsa. Wato sai mutum ya haɗa biyu kenan, da tsoron da ƙaunar. Kan tsoron ya rinjayar da kai ya zama kwata-kwata ka daina ƙaunar rahamar Allah, shi yake nufi. Ka kuma ƙaunar rahamar Allah ta rinjayar da kai kaga kawai kamar maka sha ka gama sha, shi kuma ji tsoron Allah. Nasihohin kenan waɗannan. A ciki akwai wanda yake cewa ya bunayi la takun hulwan fatubla.
Wala murran fatulfaz. Kakka zama mai daɗi kamar 'ya'yan bishiya a cinye ka. Kakka kuma zama mai ɗaci irin 'ya'yan bishiya masu ɗaci a furzar da kai. To kun gane wannan abin da yake nufi? In ka zauna, in ka zama wani laga-laga, sai jama'a su ta taka ka. Kowa ya ta business ake da kai a ce kai ko ka ci kuɗin sa ba komai wannan. Kar ka zama hulwan, ka zama laga-laga, jama'a sa cinye ka gaba ɗaya. Kar kuma ka zama mai ɗaci, mai kaushin hali, shi kuma jama'a sa furzar da kai, ma'amala da kai a guje ta. Kaga wannan ai nasiha ce mai kyau a cikin mu'amala. Ɗaya daga cikin nasihohinsa da yake wa ɗansa, an samu yake cewa ya bunai idza kunta fi salati fahfaz qalbaka. Idan kana cikin sallah, muhimmin abin da zaka kiyaye wanda shine ruhin sallah, zuciyarka. Zuciyarka me a cikinta? Kakka yaudaru da haka Allahu akbar, Allahu akbar. A'a, me zuciyarka zaka kalla? In dai a sallah kake, harari zuciyarka me take ciki. Yace wa iza kunta fin nasi fahfaz lisanaka. Idan a cikin mutane kake kuma, babban abin da zaka kiyaye harshenka. Me zaka ce? Kakka furzar, kakka ce sai ka tunano, sai ka ga ya dace ka ce. In a cikin mutane kake, kiyaye harshenka. Yanzu a ce ka ce. Wa iza kunta fi dari gairika fahfaz ainaka. In ka shiga cikin gidan mutane, gidan wani, kiyaye idanka, ba kalle kalle. Kakka je ka kallo masa abin da bai so ka kallon masa ba. Idanka shi zaka kiyaye. Ka gane ko? Sai ya ce sannan kuma uzkuru sunaini wansa sunaini. Ka dinga tuna abu biyu koyaushe, kakka sake ka manta da su. Kuma ka manta da abu biyu koyaushe, kai ƙoƙarin ka manta da su, kakka ce za ka tuna su. Ya ce abin da za ka tuna wanda ba za ka manta ba, kakka manta da shi, shine to shi kaji. Kar ka sake kowane lokaci a ce ba Allah a zuciyarka, ba ka tuna Allah a zuciyarka ba. Ɗaya. Sannan kar ka sake a ce ba ka tuna mutuwa, ka manta da kar ka sake koyaushe abuci wannan biyu. Waɗannan kar ka manta da su. Abin da ya kamata ka manta kuma shine ihsanuka ilal gairi. Kai ƙoƙari in dai kai ihsani ka ba wani abu, kai ƙoƙari ka manta. Sai ya ce kuma kai ƙoƙari ka manta isa'atul gairi laka, kuma ka manta in kuma kai amma mummuna ka manta wannan shi ma. Wai sharu da yake ta wai a bar shi haka kasu manta, kasu manta. To bari a ƙara ɗaya. Yana daga cikin hikimarsa Lukman, uban gidansa wata rana shi ma mai basira ne, sai ya ce yanka wannan dabbar, in ka yanka ta ka kawo min nama biyu wanda ya fi kowanne kyau a cikinta. Sai ce to, ya yanka, da ya je sai ya kawo masa harshe da zuciya. To masha Allah. Can sai ya sake sa shi ya yanka kuma wata dabbar, ya ce zomin da abin da ya fi kowanne muni a cikinta. Ya ce to, ya tashi sai ya je sai ya kawo masa harshe da zuciya. Ya ce ya na ce ka kawo min abin da ya fi daɗi, ya fi kyawu a jikin akuyar, ka kawo min harshe da zuciya. Yanzu kuma na ce ka kawo min abin da ya fi muni, ka kawo. Sai ce eh, ai idan waɗannan guda biyun suka yi kyau tare da ma'abocinsa, to sun fi komai kyau, shine kyau, kyau ya yi kyau. Idan kuma suka lalace waɗannan, to mutum ya munana, abu ya munana ko me shi. Kuma kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Idza saluha haka. To alhamdulillah. Allah ba mu iko guda da alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.